Da alama rahoton wannan sakamako da hukumar shirya jarabawar ta JAMB ta fitar a Litinin ɗin nan, da ya nuna cewa kaso 24 cikin 100 daga ɗalibai miliyan 1.800 da suka rubuta jarabawar ne suka kai bantansu, wato suka samu maki 200 zuwa sama, yayin da kaso 76 suka gaza samun nasarar da aka fi buƙata, bai zo da mamaki ba, la'akari da abin da wasu ɗaliban ke cewa wai wannan jarabawa ta zo da wahala.
Sunana Aliyu Ya'u, ina daga cikin waɗanda suka rubuta JAMB. Gaskiya dai magana ta domin Allah, JAMB ɗin bana ta yi wahala sosai, especially waɗanda suka zana sciences courses. Gaskiya ta yi wahala sosai don ba a cewa komai. Duk wanda ka tambaya sai ka ji yana gaskiya ta yi wahala, ta yi wahala tun kafin ma a ga result.
Tuni dai masu sharhi kan harkokin ilimi a makarantun sakandare suka soma ɗora alhakin samun wannan matsala akan rashin kyakkyawan tsarin koyo da koyarwa tun a matakin farko. Injiniya Yusuf Da'awa ɗan siyasa ne da ke gwagwarmayar bunƙasa ilimi, ya ce dama ai an san za a rina.
Magana ta tsakani da Allah, yaranmu da suke secondary school ba sa karatu. Abinda kuma ya janyo ba sa karatu, ba a ba su karatun ne wanda ya dace. Akwai gurɓatattun malamai, ba mu ce duka ba. Akwai wanda inda da shi kansa malamin zaka ba shi ita wannan jarabawar ka ce ya zana, zai riƙe aikinsa, duk sai an kore su daga aiki mafiya yawansu. Duk yanzu mun koma harkar social media, kowane yaro so yake ko ya zama ɗan bal ko content creator. Ba laifi ba ne in mutum ya zama, amma waɗanda su kuma karatun suke so, me gwamnati ta yi gurin tallafa musu, me iyaye suka yi gurin tallafa musu, me kuma malamai suka yi su ma don tabbatar da waɗannan yaran sun kai gaci.
To shin ko waɗanne hanyoyi za a bi domin inganta tsarin koyarwa ta yadda ɗaliban za su koma kera sa'a a wannan jarabawa? Tambayar kenan da na miƙa ga Malam Hamza Abdullahi Adakawa, tsohon malamin sakandare a Kano da ya ga jiya ya kuma ga yau, wanda ya ce ina ma ina ma za a koma a sake ɗaukar salon da ake bi a shekarun baya.
Yadda mu muka sani a da a baya, in kana da ɗalibai kana ba su kulawa da sa musu kishi da ƙaunar karatun. Misali ne, a baya dukkan ranar Juma'a ba za mu tashi yaro sai ba su assignment wanda in sun je gyara za su yi. In an dawo ranar Litinin shi za mu fara duba mu ga wacce fahimta iya karatun da muka yi masa a sati. Inda gyara mu gyara, a nan muke gane ɗalibi haziki. In mun gama shi mai shiri ta ne, ya za mu saita shi ya zama ya hau kan layi inda zai amfani kansa ya amfani al'umma.
Manazarta dai na ganin cewa ƙarancin ƙwararrun malamai da rashin mayar da hankalin ɗalibai kacokan ga karatu da maye gurbinsa da kallace-kallace ko ta'ammali da kafafen sada zumunta na cikin manyan dalilan da ke ƙara mayar da harkar koyo da koyarwa koma baya a Najeriya. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.